Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a daidai wannan lokaci kuma akan wannan tasha na My TV Hausa. Muna fata kuna nan lafiya. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shiri a yau. To, kamar yadda aka sani cewa arewacin Najeriya Allah ya azurta mu da jarumai iri-iri, wato a shekarun baya kenan, a inda waɗannan jarumai suka yi yaƙe-yaƙe daban-daban, wanda kuma sun bar kayan tarihi iri-iri. A lardin Sokoto a wancan lokaci akwai wani shahararren jarumi da ake kiransa da suna Kanta. Kantan nan ya yi abubuwa daban-daban kuma ya bar kayayyaki na tarihi. A don haka wakilanmu suka ziyarci wannan yanki, wato da ke Silami a jihar Sokoto, inda suka gano mana wani rumbu, wato wanda Sokotawa ke kira rahewa, shahararriyar rumbu. A don haka bari mu bi wakilinmu, wato El Mu'az, mu ga irin rahoton da ya shirya mana akan wannan rahewa na Kanta. A biyo mu kuma a kallo lafiya.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Bakan Gizo. Shirin da muke shiga lungu-lungu, sako-sako, loko-loko, muke kawo muku ababe na ban mamaki. Wato ababen da ke ilmantar da ku, yake nishaɗantar da ku kuma yake faɗakar da ku. A yau ita gidan Bakan Gizo gabaki ɗaya ta tashi ta shiga jihar Sokoto a garin Silami, inda muke zuwa muke ɗauko muku ababe daban-daban. Wannan guri a nan Sila, a nan muna a nan Silami, inda muka zo rahewan Kanta, wanda aka fi sani da rumbu ko kuma a turanci a ce mata store, inda suke noma suke ajiye abinci. Abun ban mamaki, wannan guri a ce wai 'yan adam da kanshi ya tara wannan har ya irin wannan abun. Abun na ban mamaki. Shi wannan Kanta wanda ya zauna a wannan gari tun kafin zuwan shi Usman Dan Fodio sama da shekara 600 da wa'yansu ɗoriya, wanda ba za mu ce muku komai ba, ba za mu cika ku da surutu ba. Idan za ku biyo mu a hankali, za ku ga wannan shi wannan tudu kamar dutse, kuma wani zai ba mu labari, kuma za ku ga yaya abun nan yake, kuma ya aka yi, kuma menene ke gudana a ciki. To ku biyo ni, muna nan tare da ku a cikin shirin namu na Bakan Gizo. Mun gode.
Kamar yadda muka kawo muku a rahotanninmu da suka gabata a shirye-shiryenmu na Bakan Gizo da suka gabata, mun kawo muku wani rahoto da ya shafi rumbu, wato inda ake sarrafa ko kuma ake ajiye amfanin gona bayan an girbe daga gonaki. To a wannan karan za ku ga wani abun mamaki. Wannan tarin ƙasa da kuke kallo yanzu kamar tsibiri, to wai shi ma rumbu ne, ko kuma in ce rumbu. Yanda aka gina shi tun tale-tale a zamanin da Ɗan Fodiyo ma bai shigo ƙasar Hausa ba, wato shekaru 600 kenan da suka wuce kafin zuwan Ɗan Fodiyo. Shi dai wannan rumbu wani jarumi manomi ne ya noma shi a cikin garin Silami da ke jihar Sokoto. Yanda wani manomi mai suna Kanta ya noma, yake noma mai gagarumin yawa, sannan kuma ya zo ya zuba a cikin wannan wuri.
Shi dai wannan wuri girman shi ya kai kimanin mil 8, sannan tsawo kuma ya kai kamar in ce mita kamar 40, ta yanda mutane da ƙyar suke hawa saman, amma kuma sai an hau sannan ake zuba shi wannan amfani domin amfani a nan gaba.
To, har yanzu dai muna nan muna hawan shi wannan abin da ake kira rahewan Kanta, wato rumbu. Shi wannan rumbu mutanen da ƙasa suka ɗibo suka tara saboda tsananin biyayya ga shugabanninsu. To, za mu je har can sama mu ɗauko muku shi wannan rumbu kuma ku gani irin wannan rumbu. Yanzu nan aka yi shi dai, na san kusan rabin gari shi za su ci abinci, amma shi wannan mutum shi kaɗai ake tara mishi, kuma in yi noma duka arzikin noman shi ne yake zuba a wannan guri. To, gashi dai har yanzu kusan minti nawa ina ta hawan wannan guri. Kamar da na gaya muku, ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda za ku ga wannan guri kuma za ku ji cikakken tarihin wannan guri, saboda shi wannan mutumin kusan sama da shekara 600 bayan rasuwansa kafin zuwan Usman Dan Fodiyo.
Kamar yadda kuka gani a baya, mun nuno muku rumbuna ƙanana daban-daban inda ake zuba amfanin gona iri daban-daban. Amma shi wannan saboda girman rumbu, sai dai a ciki a samu ɓangare-ɓangare inda za a ajiye gero daban, dawa daban, masara daban, sauran amfanin gona daban. Kai, akwai abubuwan ma da kayan gonan ne, kayan aiki ne, amma ba amfanin gona ba, inda su ma duk a cikin rumbun ake tanadawa. Shi dai wannan jarumin sadauki ya yi tashe ne a zamanin baya, zamanin da noma take jari kuma noma aka runguma, ba lokacin da muke amfani da man fetur a matsayin hanyar samun kuɗin shiga ba. Bayan mutuwan Kanta, wannan rumbu ya zama ba shi da tasiri, domin ko babu manoman da za su iya noma amfanin da yake da yawan da za a tanada a wannan rumbu. Don haka, a hankali ruwa yana zaizaye shi har ya rusa shi, ya kai ga matsayin da mutane na iya hawa ba tare da sun sa matakala ko kuma tsani ba. Amma saɓanin lokacin da Kanta yake zuba amfanin gona, ta yadda baya hauwa sai an sa matattakala mai hawa 100 kafin a hau. Wannan ƙofa da kuke kallo ita ce ƙofan da ake shiga domin a zuba amfani ko a ɗebo amfani. Ta yadda shiga haka baya yiwuwa sai an sa ma mutum tsani ko kuma igiya da zai iya kamawa domin ya shiga ciki ba tare da ya ji ciwo ba. Idan mutum ya shiga ya gama ɗibo abin da zai ɗebo a ciki, sai an tallafa mishi wurin fitowa, in ba haka ba sai dai rai ya yi halin shi.
Masu kallo da sauraro, kamar da muka ɗauki alkawari za mu kawo muku wannan shi rumbu, kuma yanzu ina sama bakin rumbun, kuma inda mutane suka shirya wannan abu, abun ban mamaki ne wanda a yanzun nan in ba tifa ko katafila ba, ni na tabbatar wallahi ba mai iyawa, amma an ce mutane da hannunsu suka yi wannan abu. To, bari mu bi shi masani akan wannan abu ya ba mu labari, ku biyo mu. To, gashi dai muna saman wannan bakin rumbu yanzu nan da mu sauko da shi wannan bawan Allah ya gaya mana shi rumbun nan ya aka yi aka tara shi Kuma shekaranta nawa, kuma ta kai tsawon shekara nawa, kuma shi menene amfanin rumbun nan da mutane ke samu a wannan guri, da mu ma har muka yi tattaki tun daga garin Kaduna muka kama hanya har Sokoto har wannan gari mu zo mu ɗauko don mu nuna wa masu kallo. Ni ma kan kaina na yi imani in ba yau ba ban taɓa ganin abu haka ba, kuma na san masu kallo da sauraro ku ma ba ku taɓa gani ba. To bari mu bi shi wannan bawan Allah mu ji kai Nuhu kuma ma ne.
Ta haka za ku iya gane lallai wannan rumbu yana da girman gaske, ta yadda inda a yanzu ne za a kamanta, za a ɗauko tirelan hatsi a zuba a cikin wannan rumbu. Lallai rumbu ya yi rumbu. Jama'a, ku fahimci cewa akwai al'umma masu dama masu fasaha ta yadda suke abubuwa tun kafin zuwan Turawa, sai dai kawai mu a ce ba a zamanance muke yi ba. Allah ya ƙara mana yawaitan masu fasaha irin waɗannan a ƙasarmu ta Hausa da kuma Najeriya da Afirka baki ɗaya.